Ya sa aka yanta shi a wannan lokacin, khitabi ya zo kansa na shari'a. Shi ma idan ya samu dama sai ya sake aikin haji, domin aikin haji na wajibi yana kansa. Malamai suka ce abin da ake nufi da alhinth ɗin nan, balagal hinth, shine mutumin da wato ya kai alƙalamin da za a rubuta masa a lokacin idan yayi sabo sai a rubuta masa a ce eh yayi. An gane ko? Saboda idan mutum bai balaga ba, ai ba a rubuta masa wani abu. Sannan aikin ibada na irin waɗannan abubuwan duk ana yi ne da mutum ba don kuma saboda mai a saba masa ayyukan ibada, ya saba da su tun lokacin da yake wato ƙaramin sa. Qala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir, Allah ya ƙara rahama gare shi, ke cewa ajma'a ahlul ilmi illa man shadda minhum ala anna as-sabiyya wal abda idza hajja fi sigharihi wal abdu fi abkir suna والعبد في حال رقه ثم بلغ الصبي وأتق العبد أن عليهما حج أن عليهما وتحجة الإسلام إذا وجد سبيلا. Malai cewa ajma ahlul ilimi, yake ce dukkan malamai ma'abota ilimi wanda muke nemo karɓo ilimi a wajen su, illa man shadda minhum, sai dai wanda wato ya fita daga cikin su, shuzuzi da fita daga cikin su, ala anna sabiya, wato cewa ɗan ƙaramin yaro, wal abda, da bawa, iza hajja fi sirrihi, dukkan wasu wanda yayi bawa lokacin ake yake wato yake suna idan ba da yayi wato aikin haji lokacin ƙuruciyarsa, shi kuma bawa yayi aikin haji lokacin yana wato bautarsa, suma balaga sabiya sannan sabiyu, sannan yaron ya girma, wa utiqal abdu, shi kuma bawan aka yanta shi, to kowanne alaihi ma wato hajjatul islam, kowanne a cikin su wato hajjin musulunci wanda yake na farilla yana kansa, mutukar Allah madaukakin sarki ya ba su iko. Wa qala Tirmidhi, Imamu Tirmidhi yake cewa ajma'a ahlul ilmi, yake cewa dukkan malamai sun yi ijma'i ala annal mamluka idza hajja fi halin riqihi, bawa idan yayi wato aikin haji fi halin riqihi, a lokacin bautarsa, sun ma'utika, sannan aka yanta shi, fa alaihi alhajj, wa aikin haji ya wajaba a kansa, idza wajada ila sabika sabilan, idan ya sake samun iko na yin aikin hajjin. Wala yajzu anhu ma hajja fi halati riqihi, aikin hajjin da yayi lokacin da yake bautarsa wato ba zai isa masa ba akan aikin haji na musulunci, domin aikin haji na musulunci wanda yake wajibi shine yana wajaba ga mutumin da ya balaga, yana balaga wajaba ga mutumin da yake ɗa, shi kuma wannan bawa ne. An gane ko? Sadaka bai wajaba a kansa ba. Haka shi ma wato ɗan ƙaramin yaro bai wajaba a kansa ba. Waɗannan duk lokacin da suka yi aikin haji, wanda yaro ƙarami ya yi lokacin da yake ƙuruciyarsa, da wanda shi kuma bawa ne ya yi lokacin da yake a lokacin bawansa, idan ya balaga, kowanne ya balaga, wancan kuma idan ya zama ɗa, to wajibi ne a kansu kowanne ya yi aikin hajji na musulunci. Na'am.
Bawa kenan shi ma ba alƙalami a kansa?
La, ba wai yake da suna gairi mukhatabun. Ka san akwai abin da yake da suna ba a buƙatarsa da cewa yake da suna shi sai ya yi shi a misa wajabci. Masalan, bawa yana daga cikin wanda aiki juma'a ba ta faralta a kansa ba, ba ta zama wajibi a kansa ba bawa. Amma sallar azahar ita kuma fa tare da shi wajiba ce. Kaga ita aikin juma'a saboda tana da wani takalifat na yin wanka da tafiya nesa da kaza da menene ko ta ce kaza, wannan kuma kaga yake da suna bata da wannan. So da aka wannan yake da suna ita ta wajaba a kansa, wajibi ne. Da zai ce zai hana shi aikin yake suna zai hana shi yayi azhar, za a ce da shi a'a, bai isa ba. Amma juma'a idan ya hana shi, ce da shi je kai min aiki, Allah madaukakin sarki baya buƙatar zikirin suna neman sa wajabta mu, bai wajabta masa ya tafi ya je ya wancan juma'ar ba. Haka shi ma bawa laisa mukhataban da ya je yayi, domin shi abin da ake so ya shagalta da abin da mai gidansa ya sa shi. An gane ko? Amma idan ya samu dama ya ce da shi za a yi bashi ya je yayi lokacin da yake da wannan, ita shari'a ba ta buƙatar, ba ta neman sa da ya je yayi. Idan yayi yayi aikin hajjin yayi, ya samu ladansa. Amma kuma wanda yake na wajibi, wanda zai ɗauke masa wajibi na addinin musulunci, shi kuma yana nan a kansa. Lokacin da ya zama ɗa sai ya yi shi, lokacin da ya zama ɗa sai ya yi shi. Haka malamai suka faɗa, kuma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce.
Ladan da na yaro da na abin nan
Kaga shi yaro malamai suna magana a kansa, suka ce wanda ya nusantar da shi akan aikin alkhairi yana da irin ladansa. Sannan kuma shi bai fara ɗaukar wani abu ba na laifi, Amma dai a cikin falalar Allah, insha Allah suna fatan cewa abin da ya yi na aiki mai kyau ana rubuta masa shi. Wannan falala ce ta Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Mara kyau ba za a rubuta masa ba, amma mai kyau suka ce da suna ana rubuta masa shi. Sannan wanda ya nusa da shi akan wannan abin, shi ma yana da irin wannan ladan, domin addallu alkhairi ka fa'ilihi, mutumin da ya shirya a bisa aikin alkhairi kamar mutumin da ya aikata ne. Kaga yanzu duk yaranka da kake koro su kace ku taho masallaci, ku zo ku yi kaza da sauransu, wannan abin bai wajaba a kansu ba. Amma da sa su yin alwala, da taho da su zuwa masallaci, da kula da su, da yin sallar su, su insha Allah subhanahu wataala su ma sun tsorarci wani abu. Na farko na san ibada da ta zumura a cikin zuciyarsu, da kuma insha Allah sun samu wani irin ladan da ake samu na ibada, sun samu wani abu. Kai ma kuma ka samu lada na umarni da kai da bin Allah Maɗaukakin Sarki da ya ce da kai ka yi umarnin kayi, sannan kuma da kulakka da sanya ido ka akan tahowarsu da sanya su akan wannan al'amarin, kai ma insha Allah subhanahu wataala kai kuma ka samu wannan abun na yin wannan ladan, su ma kuma insha Allah subhanahu wataala sun samu. Amma abin da suka yi na dan ƙarami ko na abu, shi kuma ba a rubuta kyau, shi kuma ba a rubuta musu da shi, domin ba su kai lokacin da shari'a ta sa musu yake da suna wato alƙalami a kansu ba. Abin da malamai suka faɗa a kansu kenan, wallahu alam. Yana da kyau ƙwarai da gaske yara a ta ci ga abin nan ɗinsu, nuna musu ayyuka na yake da suna na alkhairi sosai, sallah da sauransu. So da yawa mukan wani lokacin mukan ji cewa muna damuwa da kasancewa yaran mu tare da mu a masallaci, a kaza a kaza da sauransu, da irin abubuwan mu. An gane kuma haka shine daidai. An gane ko haka shine daidai. Mafi yawanci za mu faɗa a kai saboda me yake da suna, yes, a tsawatan musu, a ce da su saboda me suka yi abu kaza da sauransu, yana da kyau. Amma fa mu sani yake da suna zuwan su su yi wannan abin ba wani abu ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah, ɗaya daga cikin yake da suna jikokinsa ya zo ya hau kansa. Aka jima manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai dago ba. Har ma sahabbai suna ganin anya ko ba wani abu ya same shi ba, ba wani abu ya same shi ba. Sai da ya gama wasansa tukunna, watakila ma doki yake da bayan manzon Allah sallama ya gama dokinsa tukunna, sannan ya gama manzon Allah ya aje, ya tashi ya ci gaba da sallarsa. Bayan ya gama sallar, manzon Allah ya faɗa musu cewa ga abin da ya faru. Ɗaya daga cikin kaza ne ya zo yana wasa da ni, kuma na ji na manzon Allah ji nauyin ya ɗauka ya ɗaga shi ko ya faɗi ko ya ɗauka ya aje shi. A manzon Allah ya bari sai da ya gama wasansa tukunna, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi. Mun san kuma ɗaya daga cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Umama, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka rawaito yana ɗaga ta ko idan zai sajjada ya menene ya ajiye ta. Kana tunanin duk ba yaro ba ne ba zai yi ihu ba, ya yi wasa, ya yi kaza, duk ba yana irin wannan ba. To duk wannan haka ne. Yaran sahabbai su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna yin wannan, yaran sahabbai suna yi a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare da wani abu ba. Mu yi haƙuri da su, domin hakan shi zai sa abin ya tabbata a cikin zuciyarsu. Sannan kuma a tsawatar musu akan cewa kai nan ɗakin Allah ne, ba a wasa a cikinsa. Kaga an sake yi musu wani menene darasi, an gane ko? Sannan wannan abun yana tare da su, ana ganin irin tasarrufat, irin motsinsu da wasu abubuwa da suke. Idan akwai abu mai kyau yake mara kyau, sai a hana su a kansa. Da aka yi haƙuri da su akai, babu wani abu, duk koyarwa ce ta ibada wacce idan yaro ya saba tare da ita, idan ya girma ba sai ka ce da shi yake da suna tashi kai ba. Kuma duk inda ka tura shi ya tafi, hankalinka a kwance, domin ka san ibada ta shiga jikinsa, bai da matsala, ko da lokaci zai tashi ya yi ibada. Ba ya zama irin yaran da muke gani ba ke da suna ce tashi su ibada, ku ta rikici tare da su. Mun zauna da yaran Larabawa, subhanallah, in aka ce su tashi su ibada, idan ba masu addinin su ba, matsala ce a tare da su, in ba su saba yin ta ba. Wanda ka ce da shi zai yi, sai ce da kai suna shi bai girma ba, shi bai balaga ba, shi bai kaza ba da sauransu. Ga yaro garjeje dan shekara 16 ya yi gudu da kai daga nan zuwa Hisba, amma ya ce da kai wallahi yake da suna shi baya azumi, yake suna kai magana ce bai girma ba. Wanda mu a cikin nan, astaghfirullah, ka samu dan shekara 10 ko 11 sai ka same shi yana azumi 30. An gane ko? Duk da mu ma namu wani lokacin akwai tsanantawa a cikin namu, an gane ko? Akwai shi yake da suna, domin ya dace a yanga barin yaro kuma yana dan hutawa, kada shi ma abin kuma ya ji ya fita daga cikin zuciyarsa, ya ji cewa abin akwai gajiya a cikinsa, akwai wahala, akwai kaza da sauransu. In ya dan ya ce a dan Allah tsaya yi huta, ya haƙuri, ya haƙuri, huta haka ya isa. Wa ga lokacin da aka fuskanci akwai rana mai zafi ko a kaza, especially azumi, ya ce huta huta haka da sauransu da irin waɗannan abubuwa. An gane ba laifi yake da suna idan yaro ya shigo ya yi wasu abubuwa haka na addini, duk a koya masa saboda wato ya tashi a kansa. To.
Wa anhu radiyallahu anhu ma qala sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yakhutubu yaqulu la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa wa ma'aha dhu mahramin ولا تسافر المرأة إلا مع ذي محرم. فقام رجل فقال يا رسول الله إن امرأتي خرجت حاجة وإني اكتتبت في غزوة كذا وكذا. فقال انطلق فحج مع امرأتك. متفق عليه واللفظ لمسلم. Wa anhu, an karɓo daga Ibn Abbas dai radiyallahu anhuma, Allah ya kare da gare su, kala yake cewa sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na ji ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yakhdubu, yana yin khutba, yaqulu, yana cewa la yakhlu wannan rajulun bi imra'atin illa wa ma'a hadhu mahramin, kada wani mutum ya kadaita da mace shi kadai, illa wa ma'a hadhu mahramin, sai dai tare da akwai maharaminta. Wala tusafiru almar'atu illa ma'a dhi mahramin, kada mace ta yi tafiya illa ma'a dhi mahramin, sai tare da wato maharaminta. Faqama rajulun, sai wani daga cikin wato mutane daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya tashi. Faqala, sai ya ce ya rasulullahi, ya ma'aikin Allah, inna imra'ati kharajat hajja, ya ce inna imra'ati, matata, kharajat hajjatan, ta fita aikin haji. Wa inni kutubtu fi kazwati kaza wa kaza, ni kuma an rubuta sunana a cikin waɗanda za su fita yaƙi kaza. Ya faɗa wa sunan ma'aiki ma sallallahu alaihi wasallam yaƙin. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in talik, tafi, fa hujja ma amra'atika, in talik fa hujja ma amra'atika, tafi ka je kai hajji tare da matarka. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Wal lafzu li Muslimin, wannan lafazin na Muslim ne. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake malamai sun yi maganganu a kansa saboda ya zo da wato sigogi da dama. Nan ya zo wato mutlaki, ba a iyakance ba a ce tafiya ta lokaci kaza ko tafiya ta yini kaza ko tafiya ta dare kaza ko kuma tafiya ta kwana kaza. Kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dai kada ɗayan ku ya kaɗaita tare da mace sai tare da abin da ke suna da maharaminta. Kada wato mace ta tafiya sai tare da maharaminta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai faɗa a nan wajen ammi, bi ma'ana gaman manzance ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a nan wajen bai iyakance ba, amma hadisin ya zo da ruwayoyi da yawa. Ya zo a cikin akir suna Almuntaka da ruwayoyi da yawa. Sannan Shaukani ya yi maganganu a kansu a cikin Nailul Autar, sharhi Muntaqal Akhbar, Allah ya ƙara rahama a gare su. Hadisan kamar yadda suka zo kamar haka suke. Wannan hadisin da muka karanta na farko, sai kuma hadisin Ibn Umar yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tusafiru mar'atu thalathatan illa wa ma'a hadhu mahramin, muttafaqun alaihima. Kada mace ta tafiya ta kwana 3 illa wa ma'aha abin nan zu maharamin, sai tare da wato maharaminta. Sannan hadisi na biyu na uku, wa ana Abi Sa'idin annan nabiy sallallahu alaihi wasallama naha an tusafira almar'atu masirata yawmaini aw laylataini illa wa ma'aha zawjuha aw zu mahramin. Yake cewa naha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani an tusafira almar'atu, mace ta tafiya, masirata yawmaini, tafiyar kwana 2, aw laylataini, ko dare 2. Kun ga a can kwana nawa? 3. Nan kuma kwana nawa? 2 ko dare 2. Illa wa ma'aha zawjuha, sai dai tana tare da mijinta, aw zu maharamin, ko kuma da muharraminta. Muttafaqun alaihi, shi ma Bukhari da Muslimu da Imam Ahmad ma ya rawaito wannan hadisin. Wa fi lafazin, a cikin wannan lafazin yake cewa la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira safaran yakunu thalathata ayyamin fasa'ida illa wa ma'aha abuha aw zawjuha aw ibnaha aw akhuha aw dhu mahramin minha. Wannan kuma duk jama'a rawahul jama'atu illa al-Bukhari, ikir suna wan Nisa'i. Malamai duk sun rawaito shi, al-jama'a da aka sani banda Imam al-Bukhari da Nisa'i, cewa bai halatta ba ga mace wacce ta yi imani da Allah da ranar lahira ta yi tafiya, wato tafiyar da ta kai kwana 3 ko sama da haka, sai dai tana tare da mahaifinta ko kuma mijinta ko ɗan ɗanta Ko ɗan uwanta ko kuma maharraminta. Sannan hadisi na wato huɗu kenan, wa an Abi Hurairata annan Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: la yuhillu limra'atin tusafiru masirata yawmin wa lailatin illa ma'a dhi mahramin alaiha. Yake cewa bai halatta ba ga mace ta yi tafiya masirata yawmin, tafiya ta kwana 3, masirata yawmin, tafiya ta kwato yini, wa lailatin, da dare ɗaya, kaga kwana da yi da dare kenan ko yini da dare ɗaya, illa ma'a dhi mahramin, sai tare da dhi mahrami a tare da ita. Muttafaqun alaihi, shi ma Bukhari da Muslimu da Imam Ahmad sun rawaito wannan hadisin. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwayar, la tusafiru imra'atun masirata thalathati ayyamin illa ma'a dhi mahramin. Shi ma ya sake cewa kar ta tafiya wato ta kwana 3 su tare da muharrami. A cikin wata riwayar ta Abi Dauda, ta yi tafiya ta barid, wato kamar farsakhi yake da suna 3 kenan, an gane ko? Ta yi tafiya wannan kada ta yi sai tare da wato maharaminta. Haka hadisan suka zo. To malamai suka ce waɗannan hadisan duk gaba ɗayansu suna magana ne akan cewa mace bai halatta bai ta yi tafiya sai tare da muharrami. Wasu daga cikin malamai suka ce shari'a a nan ta haddade, ta iyakance kwanakin da za ta yi. Kwanakin su ne kwana 3 ko kuma kwana 2 ko kuma dare, yini da dare, ko dare guda 2, ko kuma baridi ɗaya, kamar yadda aka rawaito. To malamai suka ce to wanne ake nufi kenan? Shin wannan hadisin da ya zo mutlaki na cewa kada mace ta yi tafiya sai tare da muharraminta, wannan hadisin yana nuni ne akan cewa an iyakance shi da wa'annan kwanakin, ko kuwa bi ma'ana za ta iya yi idan tafiyar ba ta kai masalan ta yini ɗaya ce, ko kwana ɗaya da yini ɗaya, to kwana ta biyu, kamar yadda wa'annan hadisan ta tafiyar ta ba tare da muharrami ba? Malamai suka ce a'a, kamar da Imamun Nawawi ya faɗa, yake cewa zahirin wannan ruwaya da take iya iyakan cewa ba ta nuna cewa wato an halatta mata yin tafiya ita kaɗai ba tare da muharraminta ba a cikin kowane lokaci. Domin idan aka sami ruwayoyi masu saɓani da yawa, wannan ya ce kwana ɗaya, wannan ya ce kwana 2, wannan ya ce kwana 3, wannan ya ce yini 2, wannan ya ce kaza, to ƙaramin abu da za ka ɗauka a ciki shine ka ɗau na ƙasa. Domin idan ka ɗau na ƙasa, duk na saman sun shiga cikinsa. Ko shine abin da malaman usul suke cewa alkhazu bi aqalli ma qil, ka ba duka ɗauki ƙarancin abin da aka faɗa. To ƙarancin abin da aka faɗa shine baridi, an gane ko? Baridi din shine kamar ka ce ke da suna 48 ka raba ta yake da suna kamar muke da suna mil 12, shine ƙaramin abin da aka faɗa, kamar mil 12. Kaga dai tafiyar tana nuna cewa tafiya ce mutlaqi, cewa kada mace ta tafiya ba tare da maharaminta ba. Ta malamai sun yi wato saɓani akan haka. Ibn Rushd, Allah ya ƙara rahama a gare shi, a cikin Bidayatul Mujtahid yake cewa malamai sun yi saɓani, hal yajibu wujudul muhrimi ma'al mar'ati fil hajji? واختلفوا من هذا الباب هل من شروط وجوب الحج على المرأة أن يكون معها زوج أو ذو محرم منها يطاوعها على الخروج معها إلى السفر للحج. Yace malamai sun yi saɓani, shin ya wajaba wato mace ta sami suna maharrami a tare da mace ta samu maharrami lokacin da take za ta fita aikin haji? Yace to malamai sun yi saɓani akan haka. Min babul bab, shin yana daga cikin sharaɗin wajabcin hajji a bisa mace dole sai ta sami ɗan uwanta ko mijinta ko wani maharraminta da zai tafi tare da ita aikin hajji? Da za a ce mace ta zama ɗangwata saboda kuɗi da kuma iko da za ta iya tafiya aikin hajji, shin abin da ake nema na samun iko ba ta same shi ba, dole sharaɗi ne na wajabci bai wajaba a kanta ba sai ta tafi da ɗan uwanta ko mijinta ko muharraminta? Yace to malamai sun yi saɓani akan haka.
Faƙala Maliku wa Shafi'i, Imamu Malik da Shafi'i suka ce laysa min sharɗi wujubi zalika, suka ce baya daga cikin sharaɗin wajabci, wato shine mace ta fita, ba za ta tafi aikin hajji ba sai tare da muharrami. Wa takhruju mar'atu ila al-hajji idza wajadat rifqatan ma'muna. Yake cewa Imam Malik yake cewa wato mace za ta tafi aikin hajji ko da babu muharraminta ba a mata, amma idan ta samu abokanan rakiya waɗanda suke amintattu, abokanan rakiya waɗanda suke amintattu. Akwai mata kamar guda 50 ko 100 za su tafi, duk cikinsu masha Allah. Saboda haka sai aka ce to shikenan, a haɗa musu shugabanci a cikinsu, waɗannan su tafi su je aikin hajji. An gane ko? Imam Malik za su iya tafiya haka, Imamu Shafi'i ya tafi akan haka. Wa qala Abu Hanifa wa Ahmad wa jama'atun, yake cewa Imamu Abu Hanifa da Imamu Ahmad da wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa wujudu dhil muhrami wa mutawa abgir suna wa mutawa'atu laha shartun fil wujubi, wato samun wato muharrami da kuma ice eh ya yadda zai tafi tare da ita sharaɗi ne na wajabcin aikin haji, ta yadda ko da ɗan gwace ce ita, idan bata samu muharramin da zai fita da ita ba, to aikin haji bai waje ba a kanta ba. Yake cewa wa sababul khilafi, sababin sabanin kuwa shine ma'aradatul amri bil hajji wa safar ilaihi, wa ma'aradatul amri bil hajji wa safar ilaihi, wa safar ilaihi al manhi an safar al mar'ati salatan illa ma'a dhi mahramin. Yake cewa wato sababin sabanin shine kamar cin karo da ya fito a fili, aka gan shi a fili, wanda ke ba cin karo din ba ne, an gane ko, amma kamar ana iya ganin sa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya wajabta aikin haji ga mutane, ga dukkan wanda ya sami iko. Wannan ami ne, mace da namiji ta shiga ciki, sun shiga ciki. Sai kuma aka samu wani wato wani nassin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kada mace ta yi tafiya sai tare da maharami. Kaga wancan ya ce a tafi aikin haji, wannan kuma ya ce kada mace ta tafi sai da maharami. Sadaka wannan shine yasa malamai suka yi saɓani. وذلك أنه ثبت عليه الصلاة والسلام سنة أنه عليه الصلاة والسلام من حديث أبي سعيد الخدري وأبي هريرة وابن عمر أنه قال عليه الصلاة والسلام. Yake cewa domin ko ya tabbata daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ta hanyar hadisin Abi Sa'id al-Khudri da Abi Huraira da Ibn Umar, Allah ya ƙara yadda a gare su, cewa ma'aiki mai tsira da mancin Allah tabbata a gare shi ya ce bai halatta ba ga mace ta yi wato da ta yi imani da Allah da ranar lahira ta yi tafiya sai tare da muharrami. To wanda ya rinjayar da umumul aya, wato cewa gamammiyar aya da ta faɗa ta tafi akan cewa a tafi aikin haji, ya rinjayar da ita, shikenan sai ce to mace za ta iya tafiya aikin haji ko da babu maharrami. Wanda kuma a'a ya ɗauka wannan hadisin wato khas ne, bai keɓance kirsuna, wato yana taƙayyidin wancan mutlaƙin ne ko kuma khasin wancan amin na wancan ayar, shikenan sai ya ɗauka cewa wato cewa ita mace ba za ta fita ba sai tare da maharami. Imam Malik akan haka yake cewa, kamar yadda ya fito a cikin mutuwa aka rawaito a Muwatta, ya ce qala Malikun fi sarurati minan nisa'i allati lam tahujj qattu innaha illam lam tahujj qattu innaha in lam yakul laha dhu mahramin yakhruju ma'aha aw kana laha falam yastati an yakhruja ma'aha annaha la tatruku faridata Allah 'alayha fil Hajj litakhruja fi jama'atin nisa. Imam Malik ya cewa a cikin mata wacce bata taba yin aikin hajji ba, wacce bata taba ta aikin hajji ba, yake cewa idan bata samu muharrami da zai fita tare da ita ba, ko kuma a'a auka da laha, ko kuma tana da muharramin falam yastati an yakhruja ma'aha, shi kuma ba zai iya fita tare da ita ya tafi aikin hajji ba, annaha la tatruku faridatallahi alaiha, yake cewa kada fa tabar wannan farilar ta aikin hajji, litakhruja fi jama'atin nisa, yake cewa ta fita tare da wato mata gaba ɗaya su fita. Ibnu Daqiq al-Eid, Allah ya ƙara rahama a gare shi, yake cewa idan muka kalli nassi na shari'a za mu ga nassi guda biyu. Nassi na farko ami ne, shi ma gamamme ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce walillahi alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Allah Maɗaukakin sarki ya faralta aikin hajji a bisa dukkan Mutane ga wanda ya sami ikon tafarkin tafiya. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada mace da ta yi imani da Allah da ranar lahira ta yi tafiya sai tare da maharrami. Wannan nassin mace da mace namiji za su shiga ciki na tafiya aikin hajji. Waccan nassin kuma ya keɓance mace daban. Kuma kowanne nassi gamamme ne, in ji Ibn Daqiq al-Eid. Ya ce to saboda haka sai mu fita waje mu nemo menene wani nassin daban da zai shigo ya hukunci akan waɗannan nassosin guda biyu. Imamu Shaukani a cikin Nailul Awtar, Allah ya ƙara rahama gare shi, sai yi wa malam Takubi Ibn Daqiq al-Eid ya ce a'a, ba ma nema, domin wannan nassin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama fassara yake yi akan waccan ayar. Aya ta ce a fita aikin hajji ga mutuwan da ya sami iko na fita. Saboda haka iko na fita a namiji shine ya sami guziri da kuma abin hawa, yana da lafiyayyen da zai fita. Iko ita kuma na mace shine ta samu guziri da abin hawa tare da menene? Maharrami. Kaga fassara ce. Yace shikenan, wannan nasin shi ma fassara wancan din yake. Mace koda ta samu kuɗi, koda ta sami wato abin da za ta tafi a kansa, sai fa tare da maharrami sannan aikin hajji ya wajaba a kanta. Amma fa a sani, idan ta je aikin hajjin ta yi ba tare da maharramin ba, aikin hajjin ta yayi, aikin hajjin ta yayi. An gane ko? Idan ta je aikin hajjin ta ba tare da maharrami ba, aikin hajjin ta yayi. An gane? Amma dai abin da ake so shine idan za ta fita ta je ta yi menene? Tare da wato maharaminta. Shekul Islam, na'am.
Ba sharaɗi ba ne kenan.
A'a, shi nan sharaɗin wajabci ne, sharaɗin wajabci ne. Bi ma'ana sharaɗin wajabcin aikin hajji shine ka sami guziri da kuma da abin hawa.
Ga namiji.
Yawwa, shikenan kai ma akan ka namijin sharaɗin sai bai jigawa tare da kai ka ba, baka da guziri, baka da abin hawa, sai ka fita ka ringa roƙo har ka ce aikin haji. Ka tsaya nan ka ce da Allah ku bani hanya, dan tafarki ne, ni bani da kuɗi, sai a baka sai ka tafi. Da Allah idan ka je can ya kare, ku bani abin da zan riƙe in kama hanya waje kaza zan tafi, sai ka tafi. Har mutum ya je aikin haji, yayi aikin hajjin sa yayi. Ka gane ai? Tare da kaga dai asalin abin bai wajaba a kansa ba, amma kuma wannan ya isan masa, ya sauke masa kuma aikin hajji na musulunci. Haka ita ma sharaɗinta shine menene? Aikin hajji ta ji samu iko wato na guziri da abin hawa tare da maharami. Ita kuma buke da suna sai ta je ta yi, ita ma aikin hajjin yayi. Ibn Taymiyyah, Allah ya ƙara rahama a gare shi, yake cewa innahu yasihhu al-hajj min al-mar'ati bi ghairi mahramin wa min ghairi al-mustati'i, wa hasiluhu annahu man lam yajid alayhi jiba alayhi la adam al-istita'ati misl al-marid wal faqir wal ma'ikir suna wa ghairihi wal mar'atu bi ghairi mahramin wa ghairi dhalika idza takallafu shuhud al mashahid, takallafu shuhuda aikir suna, idza takallafu shuhud al mashahid, yake cewa ajza'ahum al hajj, yake cewa ajza'ahum al hajj. Mala yake cewa wato hajji yana inganta min al mar'ati, ga mace ta yi tare da ta yi ba tare da maharami ba. Haka mutumin da bai sami iko ba, shi ma ya kallafa wa kansa dole, kamar talaka ya sa wa kansa dole sai ya je. Haka wanda ya kasance a cikin aikin hajjin ba. Saboda haka yake da suna insha Allah subhanahu wataala wannan aikin ya inganta. Yana daga cikin matsalar da ake ta tattaunawa akan ta abin da ya shafi aikin hajji shine a kowane lokaci zaka ji ana ta matsala, ana ta matsala cewa har ma wasu su je a dawo da su, a zawo da su da sauransu. Mu malaman Malikiya, Allah ya ƙara rahama a gare shi, suka ce yake da suna kamar yadda Imam Malik ya faɗa, idan aka samu rifqatun mamuna, wato mata waɗanda suke abokan rakiya waɗanda suke amintattu, shi ke nake da suna aikin hajji yake da suna sa iya tafiya aikin hajji kamar yadda Imam Malik ya faɗa. Wannan masalan yake da suna akan iya ware wasu malamai mata waɗanda za su tafi da masu ringa su ce da su. Kaga wannan wallahu alam ana tafi kamar wata rifqa ce ma'amuna. Idan mutum ya je ya biya wa matarsa aikin hajji, ta samu wanda za ta tafi tare da ita, wata wani maharami ta tafi tare da irin wannan, shi ma malamai suka ce yake suna yayi saboda wancan wato rifqatin ma'amuna din.
Amma dai a samu tare da muharramin nan ya tafi shine abin da shari'a take so, kuma shine daidai, ba da kuma saboda gujewa dukkan wani abu wanda yake na barna. Ibn Hazm, Allah ya ƙara rahama a gare shi, a cikin littafinsa Ɗaukar Hamama ya kawo wasu daga cikin mata labarinsu, wadda ɗaya daga cikinsu take ba shi labari da kanta abin da ya faru da ita a cikin tafiyar aikin hajji. Mutumin da ya fito daga Spain zai tafi aikin hajji, ai da ta ruwa zai fito, ko ruwa ne gashi nan, zai tafi, zai tafi, zai tafi har ya faɗo yake da suna Al-Mahit al-Hindi, Indian Ocean, kuma ya faɗa yake da suna ya tafi menene har ya shigo wato abin da ke suna inda zai wato shiga cikin abin ke suna Saudiya ko abin da ke suna Ardul Haramain a wancan lokacin. Kaga tafiyar nan ta ruwa tafiya ce wacce take akwai matsala a cikinta sosai da gaske, saboda kaga a cikin jirgin ruwa mata a ciki, maza a ciki, wanda suke ba muharramansu ba, wani irin abu yana iya faruwa. Yake cewa to wata daga cikinsu take ba shi labari da kanta, take cewa a cikin waɗanda suke wato tuka wannan jirgin, yake cewa akwai wani daga cikinsu sai ya samu wasu mata kamar tan kai su biyar haka a waje guda haka, ya taho tare sun taho. Yace idan dare ya yi, saboda haka sai ya taho, sai ya je ya tashi ɗaya daga cikinsu. In ya tashi sa sai ya buɗe al'aurarsa. In ya buɗe al'aurarsa, ya ce to da wahala ita take faɗa masa, wata daga cikinsu idan ta ga al'aurarsa ta gudu, sai ya yi lalata ta ita. Ta ce rana farko ya yi da ɗaya, ta ce ina gani ina ji. Rana ta biyu ya zo ɗaya, ita ma ta biyun ya yi da ita. Rana ta uku ita ma haka. Rana ta huɗu ya taho wajen wannan. Kaga saura menene? Saura ita. Sai ta nemi wato wata 'yar aska mai kyau ta ajiye a tare da ita. Ta ce idan ya zo kuwa ni zai ga abin da ne masa. Sai kuwa ya zo, yana buɗe al'aurarsa sai ta kama da niyyar ta yanke. Ya ce ita ma sai ta ga kuma tana sha'awarsa. Shi ma kuma sai afka mata. Kaga wannan duk matsala ce ta rashin menene? Ta rashin maharrami. Na da maharrami da ba a samu wannan abin ba. Sannan abu na biyu a cikin isar shine duk lokacin da kaga ana aikin barna, kada ka bar shi ka ce sai ya tinkaro ka tukunna za ka hana. Da tun ranar farko da ta ga wannan abin ta yi kansa, tun da idan ta bi ita ta hana wannan abin, da gobe bai dawo ba. Amma kaga tana kallo aka yi na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, ta ce sai ya zo kanta. To ita da ma da ka zo kanta Allah bai bata ikon yin ba, ta faɗa aka yi. Ibn Hazm da kansa yake cewa da ke bashi wannan labarin a kansa, yana nan a cikin littafinsa Ɗaukar Hamama, Allah ya masa rahama, ya faɗi wannan. Sadaka tafiyar mace ita kaɗai ta kama hanya ta tafi da nesa, an gane ko, ba tare da harami ba, haɗari ne ƙwarai da gaske. Shari'a ba ta san sa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, an gane ko. To sai dai kuma yin babin larura yake da suna wani abu ne daban idan ya afku. Sai mu dakata a nan wajen. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya karɓa, abin da muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam alaihi wa barak ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Na'am. Kira sallah ko? Alhaji, bari mu kira su a kira sallah.
الله.